Ni abin da nake so ki sani, Aisha, mafi akasarin kyawawan mata a soyayya ba nagari ba ne. Su kuma nagarin ba kyawawa ba ne. Wallahi in kika ɓata rai sai ki ƙara kyau. Sai ga fuskar ki ta ƙara fitowa. Abin da nake so daman in gaya miki shine jiya da na kwanta a mafarki, lokacin da na kwanta ne bacci sai na mafarki an ɗaura mana aure, an tari dangi, ana ta shan biki. Abin ya yi kyau wallahi. Da ke nake magana fa Aisha. In Allah ya yarda auren nan da ni za a yi. Da ni za a yi auren nan. Da ni za a yi auren nan.
Ka za kuwa. Ka ji kana insha Allah da ni zaka kora. Karta ce za a raba da kai? Da wa za a auren nace?
A'a, ba magana aure ba ne, ina lissafin abin nan. Na abin ko?
Kana magana tana can kunu, kana magana tana damunta. Ban gane ba.
Ba haka ba ne baba, wai ina gaya mata mafarkin da na yi jiya.
Ok, shi ne ka taho a haka? Eh? Ka taho a zuba masu sai da murda su kuda ka ce za ka aure ta? Auren karta ne sai in dura ma ashar. Wallahi sai dandan ma ashar yanzu yanzu. Auren karta.
Wai wanda tashin hankali nake ji ne a nan falon yana sauti.
Kina wani gwanin kwaso wani Allah da sai ya aure ki. Karta ake yi za ka aure ta?
To in bai ce Allah ba wa zai ce?
Zan ci mutuncinka idan da duk ka sake kai baka damar shigowa nan gidan har ka zauna ma akan kujera.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Who are you by the way? A northern Nigeria.
Gaba?
Mai gida, abin da naka ya wuce gona da iri.
Ban gane ya wuce wani ne ba. I understand what I'm saying. Irin zuban wa'annan ke baki sani ba. Na taɓa zuwa Nijar. Ina zuwa wani mutum daga nan Najeriya ya je can sai ya dinga sai masa da mur irin ina kar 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 mur sai irin zai jandarmin ne kama ya ce shanye an gaya maka nan Najeriya ce za ka zo kana sai mana da mura nan to zubin sa ɗaya har da zaki bari zo ya dinga sai mana da
Tsaya, tsaya. Kar ka karya shi mai. Tsaya, tsaya, kar ka karya min da.
kai ya ka ya ka ko ma dai ya gurin nan billahi kuma gurin kuma gurin.
Kar ka karya min da. Ya zo neman arziki? A'a. Kai, to ina ga kai kana shan murɗin ma. In ban da haka sirikinka ya zo neman auren yarka ka ringa dukansa, wannan menene haka?
Look at this woman. Look at this woman. Tana chatting. In yake shi kenan kuma sai zo ya dinga dagula yarinya lissafi. Ina tana chatting ina damunta.
Aure za su yi santa yake yi.
A ina?
A nan.
Ke kin ga fuskar neman tana son sa nan? Kin ga fuskar tana son sa nan?
Ke, tashi ki wuce cikin ɗaki, tashi ki ce ɗaki. Munafuka, kin sun kai da kai kin ɗaura kina wani danne danne banza danne dannen wofi. Yaro ya zo kin ki sauraron sa. Da halin ubanki kin gada, wallahi wannan da ta gaji ne da ba ta wani abun ba.
Allah.
Wannan biki gaji halina ba.
I'm sorry my dear.
Da kin gaji halina wallahi da kin yi abin arziki. Halin ubanki ya gada.
Gaskiya Talatu, bai kamata ba a ce kin ma Audu haka. Ki sani irin tsananin so da ƙauna da Audu yake maki. Idan kika mashi haka, za ki iya jefa rayuwar shi a cikin wani yanayi.
Yusuf kenan, wallahi kana bani mamaki. Wace irin mummunan rayuwa zan jefa shi face wacce mahaifinsa ya riga da ya saka shi a ciki?
Dakata Talatu, ki gane cewa ba laihin Abdu ba ne, laihin mahaifin shi ne, kuma tuntuni mahaifin shi ya bar duniya. Don haka ki amince da shi, ki karɓi soyayyar shi ko ya samu sauƙi a cikin rayuwar shi.
Yusuf, sam ka san cewa Audu bai dace da ni ba. Ka duba da sanin cewa a yanzu wannan zamanin kowace mace tana burin ta samu miji na gari, ba irin sa mai mummunan asali.
Audu ya na garan ka kuɗa ce.
Inna, me yasa mutane suka tsane ni?
Kamar ya suka tsane ka?
Duk yarinyar da na je wajenta sai ta ce ba ta so na. Inna, wannan wani irin abun bakin jini ne yake ta bibiyar rayuwata a wannan ƙauyen?
Ɗan nan zan gaya maka abin da na daɗe ina ɓoye ma.
Tabbas inna, ba zan ci gaba da zama a cikin wannan ƙauyen ba.
Kar ka manta kai kaɗai nake gani a zuciyata in ji daɗi.
Domin babu wata ƴa mace da za ta yarda ta aure ni.
Don haka ban amince ka yi nisa da ni ba, idan kuma ka tafi ba da yawuna ba.
Amma.
Kawar, ya dai?
Ya ne? Ya garin?
Da dama daga ina ke haka?
Wallahi yanzu na taho daga gida kuma na game da mutumin.
Ke dan Allah ki bari. Ni fa kwata-kwata bana son zancen mutumin nan. Kin ga idan fa kina son Audun nan, ni na bar miki shi ku je can ku karata. Da ba kuna kala da shi.
Yo ai ɗin nan garin, ɗin nan garin kowa ya san ki da Audu.
Dije ta Audu. Ke dakata malama. Bana son bakin ki ya saba furta irin wannan kalamin saboda bana son mu samu matsala da ke. Idan ke ke son Audun nan ku je can ku karata ke da shi. Ni fa bana son sa. Na bakki da shi saboda ki je can ki karata ke da abinki.
Tsofaffin yaran nan sa kake ji ba.
Yai, na ɗebo ta a sittin kai yasa wane mutum sai dai ka ji ka gado na mafifita.
Jigsaw muji ne harkan bota, na iya o da salansan mota. YNS mun zo da roka, albarkacinmu za mu tofa.
Eh.
Wabab, ba sai gana a sama ba, ina ta tashi kamar tsinannen tantabara. Wabab, ku bi ni ku ji fassara ƙarshen.
Ƙato a kwance ba addini. Me gida tashi, me gida.
What the hell is that, man?
Tashi kai sallah.
What is this? Me haka me haka?
Aba, tun asuba na tashi ka tashi kai sallah amma har 11 baka tashi kai sallah ba, wannan wani irin rayuwa ne haka?
Kuma mutum dan ga mu tashi da wuri sai kuma a zo a yi masa irin wannan abin haka ke.
Allah kana wasa da sallah mai gida.
To jiya ma ƙarfe nawa ne? Sai ko wajen ƙarfe 3 dare fa ne sallar azahar da la'asar da magariba da isha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba da.
Suwa za ka biya?
Zan ce zan biya.
Ta kace za ka biya su, su nawa ne?
A ni ban ce zan biya su, ta ce zan biya.
Nema ƙarya kenan?
Ko sallah ce ba da fannin za ka yi ba?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mai gida kullum abin ka daɗa gaba yake za ka biya su. Mai gida ka ji tsoron Allah.
Da.
Mai gida ka ji tsoron Allah.
Da.
Mai gida ka ji tsoron Allah, wallahi ran da Allah ya danƙe ka za ka gane kuranka mai gida.
To ki irin wannan ba na son a dinga ta na kwantawa ana tashi daga bacci. Sallah asuban nan jiya ma ƙarfe nawa ne? Ba sai wajen ƙarfe 3 na rana ba sannan na biya su.
Ka biya su ko? Za ka ga ka biya su.
Ai.
Ka biya su ai kace ko? Suna da yawa ma kenan.
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wai na no sallah a biya kake yi. Tunda ba kai ba sai ka biya.
Ba kora shedanu ba kiran Allah kana hama ham sai ran da bakin ya tsaya a haka.
Sai aka yi mutala ko Aminu Kano. Sai barkalla gawo ya koma. Ba shi kenan wani?
Ai su ma ba za su yi magani ba sai dai addu'a.
Akwai angon mota rana wani ya mu haka. Ha sai kawai kat ya tsaya haka. Aka dinga ƙoƙari, aka dinga ƙoƙari abai kawai da na lallabo na lallabo na san bakin Na dokar ka sai us sai ya koma. Na ce dan
Kai. Wanda ya maka hanya ma ni ka tafi turan nan wallahi ya cuce ni.
Ke wani ne ya miki. Akwai kuma waƙa daga America za su zo, za su kawo mu ziyara.
Amma ba nan gidan ba.
Celine Dion, kin san Celine Dion? Ko da ina.
Wallahi sai dai ka kama musu hotel amma ba nan gidan za su zo ba. Ba arnan da zai zo min nan mai waƙa nan gidan.
To ka ci ba proud ba ne. Ba proud ba ne a duniya ki dinga fari. Mawaƙi, wani mawaƙi ya zo ya riƙe hannunki ma ya kun ɗan gaisa.
Allah ya sauke. Mawaƙi in ba mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba na gayyarsa. Eh. In wa'annan ne su zo, amma dai wannan shedanu ba na gayyar su. Ka je can ka kama musu hotel ku zauna, amma ni ba da ni ba. Allah ya shirya. Allah ya shirya. Dan Allah ka tashi ka je kai wanka.
Ya zan je zan yi.
Sai ka yi sallah.
Ya zan yi wanka.
Sallah fa.
Yanzu zan yi, yanzu zan yi.
To tashi.
To ai zan tashi da ce. Ke da ki shiga cikin ɗaki. Zan yi. Tashi yin sallah mun je lahirar kabarin mu da yake. Kabarin ki daban, nawa daban.
Au, dama kai ne? To ina zuwa. Bari ka ji in gaya ma. Idan za ka yi kuskuren zuwa ƙofar gidan nan so 1000, to na yi maka alƙawarin wanke maka fuskarka da ruwan wanke-wanke a wajen nan so 1000.
Talatu, zuba min ruwa ba zai taɓa kawar da soyayyar da nake miki ba, har abada.
Wallahi idan ka ƙara dawowa ƙofar gidan nan sai na yi maka walaƙancin da kare ma idan ya gani ba zai taɓa yunƙurin sinsinawa ba ballantana ya ɗauka. Kuma kaga tafiyata.
Talatu.
Audu, yaka. Me na ka shigo cikin gida da ka ba?
Ba komai, kawai gajiya ce.
Abdu, ni ma uwarka cewa kar ka ɓoye mini komai.
Yau bacci bai ishe ni ba, kawai kika tashe ni na tafi ɗebo ruwa.
Allah sauwaƙa, sai ku kwanta.
Gimbiya Aisha, ya gida,
Lafiya ƙalau.
ya baban namu?
Lafiyansa ƙalau.
Gaskiya fa kin yi kyau ƙwarai da gaske.
Na gode.
Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba. Ina fatan dai na samu karɓuwa bisa ƙudurin da iyayenmu suka yi domin haɗa zumunci tsakanin ni da ke. Kin san shi maganar iyaye, wato bijirewa maganar iyaye, wato yana da matuƙar wato hatsari. Kin fahimci abin da nake nufi? Ba don komai ba saboda akan iya fuskantar ƙalubale babba mai girma matuƙar in za a wato bijire musu.
Au, haba. Har akwai wani ƙalubalen da zai dame ni a cikin zuciyata? Bacin baka da ko sisi?
To ai ni abin da nake tunani ba magana ba ne na kuɗi, magana ce ta zumunci, ko ba haka ba? Abin da nake so da Allah ki warware min zare da abawar saboda in fuskanci abin, dan ban gane me kike nufi ba.
Dan ita zuciya tana kewar abin da take so ne in har da so da ƙauna.
Haka ne, zuciya tana son mai kyautata mata ko da yaushe, kuma tana gudun mai muzanta mata. To amma ni kuwa ina ganin wato shi bin umarnin iyaye yana da matuƙar tasiri, domin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bil walidaini ihsana, ma'ana game ga iyaye a kyautata musu. In ma ya bulganna indaka al-kibara ahaduhuma Aw kilahuma fala taqul lahumu uff. Eh, manzo Allah ne faɗa ba ne ba.
Allahu akbar. Sai a ƙara gaba. Da wadda kake yi don ita bata san ma kana yi ba. Ka ga ma zuwanka wallahi. Dan ni zuwanka ya zame min tamkar saukar aradu. Jibe yadda kake, jibe takalminka dan Allah. Ka ga ƙara gaba. In ba za ka ga tafiya ta.
To me takalmi na?
Kai bai karfa min baki. Kar ka daina ɓata wa kanka lokaci dan na yi gini a filin da ba mallakinka ba.
Aisha. To ina ruwanki da takalmi na? Aisha! Kin ga Aisha! Ba komai, akwai Allah. Amma ni ma umarnin iyaye ne yasa na zo nan gidan. In ban da haka ina da wacce nake so. Me zan zo nan yi? Aikin banza, aikin wofi. Na zo ƙofar gida ki dinga wulaƙanta ni kina ɓata min lokaci. In ban da ma dai magana iyaye, wallahi ba zan zo ƙofar gidan nan ba. In bar aiki na in ɓata lokaci na in zo in zauna ki zo ki dinga gaya min magana. Ba baban ya san in ya san
Tabaraka ya ilahi, ka bani basira zan yi waƙa.
abin nan ba zan daina kula ki.
Waƙar gayin garinmu dan gayin bana san babu harka. Shi rani za su mala amma kuma ba izinin ubansu.
My daughter. Ni ba na son in zo same ki kin haɗa kai da gwiwa, haɓa da Allah. Be happy, please. Allah ki murna. Ba da irin wannan. Duk da na san cewar kina ɗan samun matsi wurin ita wannan ita mami ɗin taki. Haɓa da Allah. Musamman wajen takura miki wajen tashin asuban nan. Ina mamaki. Imagine cewa mutum ƙarfe 5 saura ki dinga yi mata ƙarya da kin tashi irin kina jin murna. Ga ƙaryarki na maza ki riƙa cewa da ta ce tashi ki sallah, sai ki ce a mami fa is end of the month. Kika shi kenan. Ha? Amma kawai rinka matsa miki tashin asuban nan.
Ta buga min ƙarya.
Eh?
Kace wai ta buga min ƙarya nace ta yi sallah, duk ina tsaye ina jin ku duk abin da kuke yi.
Abin da nake nufi, ki dinga barin ta tana yin bacci tukuna. In tashin safe ne ki fita sai ta yi baccin ta ya ishe ta kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Amma za ta iya kaiwa la'asar.
A ƙarfe 3 yanda kai kake yi sallah.
To shi kenan ta tashi sai ta sallar asuba, ta yi sallar azhar, ta yi sallar la'asar.
A lokaci.
To ba biya ai biya ne.
Allahu akbar, ba a gidan nan ba. Da kika sunkui da kai kike jin wutsuba uban naki, shi bai yi addinin ba, ke ma ki lalace biki ba, to wallahi ba zan yadda ba. Ki je gidan miji, zaman gidan miji ya gagare ki. Saboda haka wallahi ban yadda ba, ban lamunta ba. Ni na riƙe addini daidai bakin gwargwado, saboda haka ki yi koyi da ni. Ai kyan ya ta gaji wata amma ba ubanta ba. In uban nagari ne ma da sauƙi. Tashi ki tafi ki je ki alwala ki sallah.
Ya tafi ki.
Tashi, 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 tashi ba. Ki tashi na ci, tashi, tashi.
A'a, imagine, imagine what
Tashi, shige, shige, shige. Kai ma wallahi mai gida ba dan hakkin aure kar a ce na da ki miji ba akan sallah idan ba sai ne mai gida. Ka lalata kanka, ka lalata min ya ba zai yi ba to.
Sweet, sweet kenan yanzu ni mai duka na Allah na tuba su gaba da zuwa na America fa. Muhammad Ali, bari in baki labari.
Mhm.
1977 kafin ya fara boxing da ni muka fara, sai da ni masa kayi 46.
Mhm.
Muhammad Ali zakaran damben duniya, ni na fara hambare shi.
Allah ya Kala mai gida ina tausayin ka. Ran da zaka je lahira wala kiri ya same ka ma isu maka ka rasa amsar da zaka bashi, ka ce Manchester ko United.
A to.
Wahidun waɗa Allah ce.
Ka gane kuranka.
Da ku kama sana'a domin lokacin.
Gati kenan, me zan yi da wannan talaka? Ke ma kin san babana baya son sa. Kawai dan mama na shi yasa nake fita. In ba haka ba shi bai isa na fita na same shi ba. Ehe, in kuwa kina son mu raba hanya ba ne, shikenan.
Kin ƙawata kenan, duk me ya kawo wannan zancen? Ai babu zancen raba hanya ni da ke. Miji ka raba takalmin kaza. Amma kin san menene? Wannan duk zantuttukan da kika ga ina yi miki, kawai shawara ce nake baki. Ina sauke nauyin da Ubangiji ya aza min ne na haƙƙinki a tattare da ni. Ji ne ya zama miki dole ki ji. Tunda dole zan faɗa, kenan ku dole kunnuwanki za su ji, amma fa ɗauka ki amfani da abun bai zama miki dole ba. Saboda haka idan kina ga ni da zan baki shawara ki bi ko, wallahi da kin bi shawarar mahaifiyarki sau da kafa, saboda mahaifinki, ki haƙuri, mahaifinki ne mahaifina ne, amma bai kamata ba kina ɗauka abubuwan da yake faɗa miki. Amma tun da ni na gaya miki baki yarda ba, mahaifiyarki tana nuna miki ba kya yarda, kin fi son ki bi hanyar mahaifinki da yake harkan nasara, banda ita ban ga abin da yake yi ba. To ku je ku yi, Allah ya ba da sa'a. Kuma ni da nake zantawa daga yau na daina, ki yi haƙuri kin ji.
Ni matsala ta da ke kenan.
To na daina.
Da an miki magana sai kice nasiha. To, in ke nakin da baki so sai ki riƙe hannu biyu ko da baki so. Kin ga in ko baki da son mu raba hanya ba.
To yi haƙuri.
DJ, daga ina kike haka?
Na je gidan su Marka ne.
Har yanzu baki bani cikakkiyar amsa dangane da maganar da na turo Marka ta sanar da ke ba.
Kenan bata baka ansa ba. Ai na riga na gaya mata amsa tintini, ko kana son maimaita maka da kaina ne?
Wallahi na ɗauka wasa kike, ni kuma da gaske son ki nake.
Kai ka san soyayya ta da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba, don Allah ka daina bibiyar rayuwata.
DJ, bai kamata ki ringa jifana da irin wannan kalamin ba.
Da za ka cire sona daga cikin rayuwarka da ka taimaki rayuwarka.
So da ƙauna ce ta sa nake tona a kaina asiri.
Kai ka san soyayya ta da kai ba za ta taɓa yiwuwa ba, don Allah ka daina bibiyar rayuwata.
DJ, bai kamata ki.
Maye, na faɗa ma kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. To wallahi in ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu sai na ma ihun ɓarawo.
Mari.
An mare ka ɗin ko za ka rama ne?
A'a, a'a.
Oh, me a daidaita ya karɓi kayan shi? Ka taho min da wani ƙwararren mashin kawai dan iso ka? To wallahi baka isa ba. Ko an gaya ma ana so dole. Eh, an mare ka ɗin ko za ka rama ne? Ka talaka irin ka.
Ke?
Eh.
Yeah. Don't you know cewa akwai a birthday ɗinki? Eh? Wannan ai kina da Hassan ne ai. Kar ki ɗauka cewar ai wai wannan mai takura muke ce ba mai takura muke ce ba. Put the play. Play.
Me zan gani?
Eh? Enjoyment. Kina bani mamaki wa tallahi.
To gyara wandan naka gashi na kusa sullabewa. Kai, Allah ya shirye ka mai gida.
One. Okay.
Wai rawa da ƴar cikinka a tsakar falo.
In kin jana ass down, wannan shine ass down. A America ma.
Wannan jin daɗin irinsu ne Allah ya sauwaƙe, Allah ka raba mu da wannan jin daɗi.
Hawa niki ni kina bani mamaki wallahi tallahi. Ke har abada ina kwance miki ranki abada da daure shi ke yi. Da mata da miji su rinka hawa babur irin su dame ɗin nan su hawa babur. Kun kasa zuwa ku same shi.
To haka shi yanzu kana rawa da ƴar ƙan kai da matarka ba.
Eh ne sai
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Kuma ganin ki a nan kin kunna rawa kin kira wannan dattijan birin kuna rawa da shi ranki sai ya ɓaci.
it's a development, it's a development. Ci gaba ne wannan. But
Ci gaba mai haƙa rijiya?
ke lokacin da muka yi mu garaya kuke yi, garaya fa ake yi.
Allah ya tsare ni da kiɗan garaya.
Lokaci amma yanzu lokaci ya zo zamani ne.
Allah ya tsare ni. Ah, kana ji ni ko da ne kuruciya ta ban yi kuruciya shashanci irin yanzu wacce kai ba. Kai yanda kai ta gashi yanzu ma ka girma ma gashi maimaitawa kake yi.
Look, ki fahimta ana gaya miki ita rayuwa tana buƙatar ka ringa ɗan shaƙatawa.
Haba.
Amma ko ina da an magana shari'a shari'a, an magana shari'a shari'a, gidan bene shari'a shari'a.
Tun kana kankanin ka mai gida dama haka ka tashi. Kai ne karya jakar wancan, kai ne balla jakar wancan kana iban kasa. Kuma yanzu ma gashi an girma kuma su sarka ne su menene duk al'adar dai nasaran dai ka ɗauke ta.
Ke kin sani lokacin da na zauna a Lagos a 1974 ga kin san katangar mu da gidan fila a nan kin abokina ne. Amma ke imagine kina bani mamaki a bara
Allah ya shirya. Wallahi addu'a zama ba zan kuma fasa ma addu'a ba. Allah ya shirya, Allah ya shirya.
a maduta ki bari yanzu in tunda nan ban ba zai yi a nan ba, ki bari zan ɗauke ki mu tafi
Awo. Awo. La ha illa ha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Lebanon Club. Lebanon Club, yes, Lebanon Club.
Ka ɗauke ta kuje ina? Eh.
Yes. To nin takura mata zaki.
To.
Takura mata zaki. Je ki wanka ki shirya za mu je hisa bari baki mai yi gasan din macen kawai.
Ok daddy, wando zan sa ko?
Very good indeed.
A ɗan dirar zaki sa ki fita.
Ah.
So ki shige ki je ki alwala ki sallah. Shige ki je ki alwala ki sallah.
Kai, oh God, kina bani mamaki. Always kina taku baki da takura yarinyar nan sai sallah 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 tana yin sallar nan. Ki dinga barin ta dinga hutawa. In ta huta sai ta refunding. Sallar nan in baka yi mata azhar ka bari sai wajen magariba sai ka biya. Amma imagine kina
Ai tallahi mai gida na faɗa maka ka ji tsoron Allah. Duk ranar da Allah ya kama ka zaka gane kuranka.
to mene masa mene?
Ka ci gaba da wannan al'adar da ka ɗauka. Allah ya shirye ka, ni dai ba zan gaji da ma addu'a ba.
Look at you, look at that woman, please.
Allah ya shirya. Allah dai ya shirya don girman Allah.
Look at the mene masa zai kama ni?
Ni wannan zuwa Turai an ya zama min tashin hankali.
Mene masa zai kama ni? Sallar nan ba ina ramawa. To kuma mene masa zai kama ni? Ko da an magana shari'a shari'a ko da bana mamaki wallahi tallahi. Imagine.
Abdu, Muna lafiya.
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla.
Da abin neman ka.
Aha. Abdu, ka fahimce ni. Wallahi yarinyar nan ba na son ta.
Wannan shine sakayyar da za ka yi min a matsayinka na abokina?
Haba Audu, kar ka yarda shi ɗan ya yi tasiri a cikin zuciyarka. Ka san haka, wallahi ba da suna ta faru.
Duk wanda ya aike komai nisan wajen sai ya dawo kansa.
Audu, Audu, Audu.
Ƙawata, kin san me yasa nace miki fito ne? Saboda kar Umma ta ji me za mu. Ina wannan saurayin naki wanda yake takura min a kansa?
Oh, Tike?
Ƙwarai kuwa, Tanko, dan na san ke baki ma san shi da wannan sunan ba.
Da wata kika gan shi ne?
Ai ko hanyar ma baki biyo ba. Dan wallahi ƙaryarsa ko sallah ba ta yi bare sallah.
Oh, na manta ban faɗa miki ba. Ai motocin shi sun nitsa ruwa.
Ai ke kika nitse a ruwa. Dan wallahi Tankon nan ɗan ƙarya ne, ƙaryarsa ba ta sallah bare salati.
Menene ki faɗa min mana? Umma ta sa ni aiki a ciki.
Shikenan tun da kin ce Allah. Ai wannan Tankon da kike ji da gani, wallahi ɗan wankin mota ne.
Eh? Wankin mota?
Ƙwarai kuwa, ko kina musu ne?
Wankin mota?
Ganin ido.
Audu, Audu dawo, dawo, ni ba da ka tai ba.
Me zan zauna in yi a wannan ƙauyen?
Ka sani idan har ka bar wannan gari, kamar da kace ka bar ni a cikin bakin ciki, to ka sani ban yahe maka ba. Kai ma kuma sai ka tsinci kanka a cikin kogin da na sani. Domin kai kaɗai nake gani in ji daɗi. In ka tafiya zai kula da ni.
Ina me zan zauna in yi a wannan ƙauyen? Tunda 'yan matan garin nan sun kini, gwara in koma maraya ko na dace.
Allah kawo ne rabon ayi. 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 Na dace. Allah kawo ne rabon ayi. Allah kawo ne rabon ayi.
Ki da insha Allah zai samu lafiya. Yanzu za mu je an masa test ɗin tukunna. Za mu ɗau jinin shi mu test. Kwantar da hankali.
To shi kenan likita.
Kwantar da hankalinki, kar ki damu.
Wannan statement naka is totally wrong. Categorically wannan turancin naka is wrong.
To. Ikon Allah, har da su gora a turancin mai gida.
A'a, categorically. Idan ce in mutum ya ce miki categorically, groups kenan. Yes.
To.
Malam, ni zaka ce min dad, dad.
Abin ya zo.
Ita kuma mom.
To.
That is ni dad.
Dad.
How are you, dad?
Eh?
Say it, say it. What am I? How are you, dad?
How mom dad?
Ikon Allah.
Sai an yi da gaske dole kan zai za gane. Baki ya saba.
Abin ya zo, in ji mai faɗa aurensa ya ce abin ya zo.
Imagine. Haba sweetie.
To.
Ai wannan magana da wannan magana ta da kiɗan garaya duk ɗin ne.
Kiɗan garaya da magana ta.
Eh, shirin kiɗa fa din shirin kiɗa ne kawai yankowa ne.
La ilaha.
Dan yi in ga zubin sa. Ƙuran ƙus.
Kan ɗan ɓera.
That is. Yanzu fi ya suke ciki ɗauka yi daga wanda gaske da gaske da ake.
Wallahi tallahi mai gida.
Ne.
Isa ƙila haisma kwanta.
Me zan ita kala mula kula kwata ko kunti.
Ka ji tsoron Allah duk a inda kake.
Simply, you are just trying to ki dinga damun banɗinki. It's just a simple way ki faɗa, it's simple word. Fear God.
Kalmar Allah ɗin da nake faɗa shi nake wahala da maƙogwaro na.
No, ba wai ina cewa a'a, amma akwai simple way da zaki bi ki faɗi magana fear God. That's all. The end.
Me kake so ka ce?
No, labarin da nake baki is the end. Don't even try again. Ka sake zuwa nan gidan waje sai kana neman matsayata. Who are you by the way?
A'a.
Kamar ka.
A'a.
Kamar ka ruwan kamar ka mutsiyaci mutsiyaci ne ruwan mutsiyata ka zo ka ce wani ni za ka riƙe ta.
La ilaha illallah
Who are you by the way?
Muhammadu
Who is your father?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Duk ne.
Mai gida.
‘Yata ba za ta aure kuma ta zama. Get out.
Wallahi Allah mai gida ittaqillah haisu ma kunta.
Get out. Get out. Get out.
Ittaqillah haisu ma kunta mai gida. Mai gida yanzu duk wannan magana da kake faɗa aikin banza kake faɗa, wallahi ka zama dattijan biri mai gida. Ittaqillah haisu ma kunta.
Cewa a faranta wa mutum ma ana samun lada? Kai faɗi magana ma ran mutum yi zai sanyi wai akwai lada ko?
La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim.
To kin ga yana son ladansa da ƙarshe kuma na katse.
Walla mai gida.
Kin ji mutum ya kin ji mutum ya kin ji ya ce with immediate effect. To kafin kiftawa da bismillah.
Mhm.
Ya ake fatiya ne?
Turawa sai kwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ake fatiya? Gaya ya ake fatiya so da ke gaya masa kafin ƙarshen fatiya.
Wato yanzu ashe duk tara min da kai ka zauna kake ta faɗa mana kalamai ashe yaudara ce?
Eh. Duk
Saboda kai gaba ɗaya baka san Allah ba. Kawai boko boko bal bal.
ni kina ban mamaki. Kina ban mamaki. Kina ban mamaki. Ba matsala kawai. My daughter, don't worry. Go inside. Jiki jiki daki. Jiki.
La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim.
Don't worry. Don't worry.
Allah na roƙe ka, Allah ka ganar da wannan mai gida na haka da shi hanya madaidaiciya. In biki sallah ba na shigo ɗakin sai na shaƙe ki. Ne ma kike ki lalace ki ba halin ubanki wallahi.
In ba ta kwanta. Kun kin da takura yarinyar nan.
Kai, gaskiya.
Eh? Da asuba sai da asuba ni abin da ke daga hankali ma sai da asuba ke tashi wai tashi ta sallah.
Allah ka dawo da shi hanya addinin musulunci ya bar wannan hanyar bokon.
To tunda an haife ni a musulunci kin mai da ni arne sai ki kai ni cikin to ki fata ta in gari ya waye ki fata bayan 12 ko ƙarfe 1 na rana ta tashi ta sallar.
Kai. Allah. Gaskiya mai gida na yi
Wani waje a mai da shi kamar ɗan ba haka saboda sanyi gashi ya fara. Idan sanyin nan yayi sanyi a dinga ɗan wuski haka wuski ko yaya a burkita ki a dinga kurbawa.
Whisky kana sha?
Ai maganin sanyi ce.
Kai kaɗai za ka sha wallahi ba da ni ba.
Look at you, ko kuna mana mamaki.
Wallahi kai kaɗai za ka sha whisky.
A ƙasashen Turai inda ka ci gaba wuski maganin sanyi ce.
Sai dai ka sha kai kaɗai.
Oh my God. Wayewa. Wayewa.
Ina ga ma whiskin ce ta kumbura maka wannan cikin naka.
Ai mu zuwa na Germany a 1843 ne ko 9 ne a akwai wani famfo wuski kawai ke fitowa da sanyi ya ratsa ku sai ku je ku kwat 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 shikenan sai ka ji ka fresh.
A turan. Eh. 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 La hawla wala quwwata illa billah.
Malam Abdullah ko very good. Manufa ita Babar ta ki ta min bayani komai akan shi wannan yaron. Kuma na accept. Don't worry. Sai dai zan canja masa ainihin tunanin kwakwalwarsa. A gaskiya it's not easy ka ɗauki wanda bai san cikin masu kuɗi ko masu ilimi. Mu irinmu professionally dole wanda za mu zauna da su sai sun zama graduate. Mutum yana da digiri kamar guda 46. Kamar yanzu na yi digiri wajen guda 48. Mr. Falling wanda ya yi dictionary. Da mu aka zauna a dinga neman shawarwari yadda za a gyara turanci. Ma ya yi sai mun gyara masa. To dole wanda duk za ka zauna ya raɓe ka sai ya samu ya wannan ajin sai ya shiga wannan ajin. Don haka Malam Abdul kaka damu, za mu canja maka yanayin ka, zan baka dama yadda za ka shiga cikin mutuwar maduka. Ina son canza mijinki a wannan ne ya zama mate ɗinmu. Domin me ya san cewar shi ya shigo duniya sabuwa, ya san fari ya san baki. Ita ce yanayin rayuwar mutum. Matuƙar ba iya boko ba, to ka shiga uku.
Haba Daddy. Wannan kalaman naka zafi gare su tamkar tafasasshen ruwa.
No! My daughter, what do you mean? Abin da yake nufi, wato shi talaka, wato kin wannan? I hate talaka, na tsana talaka ba na son sa. Tsakanin talaka so da ke tsakanin a karya shi gida ko a tattaro shi a zube maka shi a cikin zoro, duk ran da zaka mutu ka kama shi. Wani shi ne abin da ya burke tsakanin mai kuɗi ainihin da talaka. Bayan da za a ce a matsayinsa inda yake in ɗauke shi in mai da shi mijinki ko kuma in ɗauke ki mai da shi mata su, dole sai na canja masa rayuwa ya bar wancan ɓangare na talaka ya dawo cikin masu abada.
Ikon Allah. Kai, mai gida ina tausayin ka wallahi.
Ban gane kana tausayi na ko.
Saboda wannan al'adar da ka ɗauka ta nasara, al'adar banza, al'adar wofi, ka kaucewa al'adar addini, ka ɗauko al'adar bature ka ɗauka kai.
Look at you. Look at you. Kuna wani kuna mana it's wonderful. Wonderful. Ku dinga da Allah ku bari duniya ta waye. Abin da ga muna yi is wani abu ne kawai na tattalin tsakanin iyaye. Zuwa ke kin sani zuwan mu America da uba za ga an kwaɓe ana an yi zigidir ana gwabduwa dan duk uban ya gane ko kuma ɗan ya gane abin da uban yake nufi. That's so it's easy.
Subhanallah.
Mun kasa ganewa muna. Mun kasa ganewa a arewa har yanzu kan duhu yake. A yanzu wannan zafi sai idame ka sai ka shiga ɗaki kai ƙuru.
Wallahi mai gida ina tausayin ka. Wallahi tallahi mai gida. Isa ila hisma kwanta.
What is that? Ita kana muna kuna kwata kukunti.
Ikon Allah.
What is this? Me
Ka ji tsoron Allah duk a inda kake.
Simply, I'm just trying to ki dinga damun banki. It's just a simple way ki faɗa. It's simple word. Fear God.
Kalmar Allah ɗin da nake faɗa shi nake wahalar da maƙogwaro.
No, ba wani na cewa a'a, amma akwai simple way da zaki bi ki faɗi magana fear God. That's all.
Allah ya sauwaƙe. Allah ya yi maka mai gida. Gida.
Abdullah, don't worry.
Hey.
Na yi alkawari zan baka wannan yarinyar tawa, kuma duk abin da ake bayarwa na dukiya a zan baka, kuma zan yi ƙoƙari in ga na wanke maka kwakwalwarka ka zama a cikin ƙoƙarin kawai.
Na gode baba. Na gode, Allah ya saka da alheri. Baba, na gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai, amin amin. Allah ba ku zaman lafiya kaji. Allah kawo zuri'a ta gari ɗayi ba.
Assalamu alaikum. Ina ba lafiya ba Ke faruwa?
Na sha faɗa maka, zaman gidan nan ba cika son sa na yi ba.
Haba abar ƙaunata. Ni ma ba da son raina ina fita aikin nan ba. Kawai dan dole ne. Kin san kaina abun yana damuna. Babu yanda zan yi ne kawai.
Ni kan gaskiya ofis ɗin nan tare za mu ringa tafiya, don ba zan taɓa yarda a kuma bar ni a gida ni kaɗai ba.
Tauraruwata, so kike wani ya ƙwace min ke?
Na kai ma ruwan wanka, sai ka shiga ka je ka yi wanka.
Dama a gajiye nake, bari in shiga cikin yi.
Hello likita. Jikin Abdul ne ya yi zafi. Me ka ce? Ba za ka iya zuwa ba? To ga mu nan zuwa.
Hajiya, mun je mun ɗauki jininsa, mun yi abin da ya kamata. Yanzu abin da ya rage mana, muna so mu ɗau jinin ki ke ma aje a test domin mu tabbatar da abin da yake damun mijinki.
Likita, wannan wace irin cuta ce da sai an ɗibi jini na kafin a gane abin da ke damun mijina?
No, kar ki damu, yanayin aiki ne haka, ba yanda ba ta kama.
To shi kenan.
Abin da nake so in ja hankalinku a kai, kun san ita ƙaddara, abin da Allah ya ƙaddarta wa bawansa ba yanda ya iya. Kuma mu ne daga an ce mutum bai da lafiya sai a ɗauka kawai mutuwa zai, kuma ba haka ba ne. Allah baya rage wa bawansa ko kwana ɗaya ko da saƙon ɗaya a cikin kwanakin da ya ɗiba masa, haka kuma Allah baya ƙara wa mutum. Don haka ina so ku yi haƙuri. Duk abin da ya faru da bawa, ku sani kawai ƙaddara ce.
Likita, ba mu fahimci me kake nufi ba.
Zan sanar da ku yanzun nan saboda ya zama dole ku sani.
Likita, ya kamata ka sanar da mu abin da ke damun.
Abin da nake so da ku, kafin in sanar da ku, in dai har za ku bi ƙa'idodin da za a kafa muku, za ku yi rayuwanku lafiya ƙalau kamar kowa. Abin da nake nufi, I'm sorry to say, daga ke har mijinki kuna ɗauke da ƙwayar cutar HIV.
HIV?
Exactly.
HIV?
Sai dai ku yi haƙuri. In dai kun ci gaba da karɓar magunguna kuka bi dokokin da aka tsara muku, insha Allahu normal za ku yi rayuwanku, ba ma wanda zai san halin da kuke ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.